حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل.
Ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda muke neman agajinsa da tanyansa, muke neman tsarinsa daga sharrun kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi, babu wani da zai iya ɓatar da shi, wanda kuwa Allah ya ɓatar da shi, babu wani da zai iya shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi, kuma Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada, almakiyul ƙurashiyu sallallahu alaihi wasallam, ɗan aikensa ne. Salati da aminci ɗan Abdullahi, waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Bayan haka, ya ku bayin Allah masu girma, ku tattaro mu zo mu kalli rayuwarmu a yau, mu kalli abin da yake faruwa a rayuwarmu na lalacewar tarbiyya da fanɗarewa Allah subhanahu wa ta'ala, tare da musibu da muka tsinci kawunanmu a ciki, kuma muke nema mu yi wa kanmu hisabi, mu gani cewa ko kai ne da ‘ya'yanka a gidanka suka ƙi yin abin da kake so, ba na tunanin kai kuma za ka ringa ƙoƙarin yi musu abin da suke so. Ka kalli yadda rayuwarmu ta koma. Imamul Bukhari da Muslim sun yi ruwayar hadisi ta hanyar Abdullahi ɗan Mas'ud, yake cewa na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na ce, ya Rasulallah, wai wani zunubi ne ya fi girman zunubi? Dukkan zunubai wanne ya fi kowanne girma? Allah, annabi sallallahu jiddan wa huwa khalaqaka, ka sanya wa Allah kishiya. Nan ka kalli yadda shirka take a tsakaninmu, shirka a cikin addu'o'inmu, shirka a cikin sauran ibadunmu, shirka a cikin soyayyarmu, shirka a cikin tsoronmu, shirka a cikin ɗa'armu, shirka, shirka. Allah zai ce kar a yi, wani ya ce a yi, kuma a biye wa wancan, an fifita wancan akan Allah. Muna da buƙata sai mu kai ta gurin wani Allah, ko dai wani annabi, ko kuma wani mala'ika, ko kuma wani shehi, ko wani kabari, mu je muna roƙonsa. Tsafi a tsakaninmu, kaza, shirka dai ba mu mai da ita komai ba. Wanda yake kisan kai, wanda yake luwaɗi, za mu ƙyamace shi a cikinmu, mu ƙi harka da shi. Idan muka ga wani yana harka da shi, mu ja kunnensa, mu ce idan kai ma ba ɗan luwaɗi ba ne, ka daina harka da wani. Amma wanda yake shirka da Allah, lami lafiya muke rayuwarmu da shi, ba ma yi masa ma inkari. Wanda ya ƙoƙarin yi masa inkari ma, za mu yi ƙoƙarin nuna ina ruwanka. Wataƙila ma mu goyi bayan mushrikin, mu nuna shi ne akan daidai. Haka zama na sani. Ta yaya, a ina Allah ya faɗa haka, a ina annabi ya faɗa haka? Mutum ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, ya Rasulallah, idan ka so Allah ya so kaza kaza. Ya ce, kai za ka sa ni sa'an Allah kenan? In Allah ya so na so kenan, 50-50, na zama sa'an Allah. Ice bal, kai bari wannan zance, ka ce idan Allah ya so shi kaɗai, na so ko ban so ban, Allah ya so kawai, magana ya ƙare. Wa ma fil ardi, na Allah ne duk abin da yake. Ka ce ma a ba za a ce kayan Allah na annabi ba ne, to za a yi faɗa fa da kai, za a yi rigima da kai. To haka shirka take a tsakaninmu. Abdullahi ɗan Mas'ud ya ƙara matsa, ice, ya Rasulallah, zunubi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, summa an taqtula waladaka makhafata an yat'ama ma, kar ya ci abinci tare da kai. Wai kashe 'ya'ya.
To ka kalli Annabi cewa yayi kashe ɗanka, kashe wani fa ya fi girman zunubi fiye da kashe. Shi sa in ka kashe wani, hukuncin ka kashe kai, amma in ka kashe ɗanka kuma, malamai suka ce ba a kashe uba dan ya kashe ɗa. To kaga kenan wanne ya fi girman zunubi? To ya kaga kisan kai a tsakaninmu? Yaro zai ɗau ɗan bida buga ma ya kashe ka saboda ya kwaci wannan waya. Wani yana ba da labari an sare mar hannu, ya ce aka ce ya aka yi, ice ni dai sun ce in ba da wayar, ina ƙoƙarin ɗauko ta kawai na ji sun sare min hannu. Ka kalli kwana 3 nan da suka wuce malam, wani bawan Allah ice min a State Road, gawawwaki shida ne gaba ɗaya an kashe su kawai. Kisan kai ba komai ba a tsakanin. Yanzu nan yaro sai ya haura gidan ka satar waya ya kashe ka. Ballantana ka matsa wajen yan kidnapping kuma, ballantana ka yi wajen Maiduguri. Kisan kai komai ba, muna zubar da jinin mutane. Allah yana ganin mu kuma ya hana mu, kuma wa'anda ake kashewa bayinsa ne. Ka ɗauka kai ne wasu da kake da iko a kansu, kake wa dabbobinka da kisa, ka ja kunnensu, ka turo musu da manzanni, ka turo da littafi, ka gaya musu kar a kashe ma dabbobi, amma suka hau su da kisa. To haka fa muke yi wa Allah, wanda ake kashewa bayinsa ne, kuma ya hana a kashe, kuma ya turo da manzanni akan haka, ya saukar da littattafai akan haka, amma mun ƙi ji. Daga wanda ba ruwansa tunda jifan bai zo kansa ba, sai shugabanni da ba za su ɗauki mataki ba, sai iyaye da suke ɗaurewa 'ya'yansu gindi malam. Adala ya haura gidansu mutane suna bacci, ya ga sirrinsu, wanda yake bacci ka haura masa ba abin da nasa da baka gani ba, da iyalansa da kaza. Izara makami ya yayyanki 'yan gidan, ya nemi ya kisan kai a gidan, amma da aka farmar Allah ya ba su nasara suka kashe shi. Wai sai wai uwarsa ko kakarsa, wai su ba yi musu kara ba, su ba za su yadda ba, sai an ɗau mataki, sai an yi kaza. Daga cikin wa'anda aka kashe a kwanan nan ake ta ƙorafi, ake ta ƙorafi, iyayensa suke ta balo ƙoƙo. Wani bawan Allah ya ce wallahi shi ma ba a san adadin yaran da ya kashe ba shi ma, amma iyayensa sun zo. Amma sauran wa'anda aka kashe da ike iyayensu sun san 'yan iska ne, kuma su ba masu goyon bayan 'yan iska ba ne ba. An ce jami'in 'yan sanda ya ce har yanzu ba wanda ya zo ya masa ƙorafi. Ba su da iyaye ne? Suna da iyaye, amma dama sun damu iyayen, sai aka je aka kashe su. To ni na ruwana, ni ina ubanka, na gaya ma ka ba Allah, ka ƙi bin Allah, na ce ka yi daidai ka ƙi, ka ɗau makami kana kashe mutane, an je an kashe kai, na ruwana, ko gawar ka ba zan karɓa ba wallahi, gwamnati ta san yadda za ta yi da ita. To amma ba haka ake yi ba, goyon bayan su ake. Tun daga farkon lalacewar su, iyayensu ne suke rufa musu asiri, shi yasa suka zama haka. Amma duk lokacin da ɗanka kai ka tabbatar ya fi ƙarfinka, to kawai ka kwamushe shi ka haɗa shi da hukuma kawai, ita ce uwar kowa. Yanzu ni na yi nawa, ke gwamnati na kasa, ke kuma ki naki. In kika ƙi kuma kika sako shi, babu ruwana da shi, kar kuma zo gidana neman sa. Idan haka ake yi da an tare abubuwa da yawa. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara alaiha mala'ikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Amma ba ma yi, babu ruwanmu. Abdullahi dan Mas'ud ya ce ya Rasulallah, lallai wannan zunubi ne mai girma a cikin mutum ya kashe rai. Sannan wanne ya manzan Allah, wanne zunubi ne kuma bayan wannan? Thumma an tuzani halilata jarik.
Sannan kuma ka yi zina, ka yi zina da matar maƙocinka. Ka bincika a baka labari, malam, ka bincika a baka labari. Allah Maɗaukakin Sarki yana bayanin bayin Allah na gari, ya ce wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akhar, su ne waɗanda ba sa shirka. Haka kuke? Haka muke? Idan mun zama bayin Allah na gari, shine Allah zai taimake mu, ya kawo mana ɗauki, yi mana maganin rashin tsaro, yi mana maganin yunwa, yi mana maganin azzaluman shugabanni, yi mana maganin cututtuka, yi mana maganin damuwa da muke rayuwa a ciki. To su bayin Allah na gari su ne wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akhar. Duk sanda za su yi addu'a su ba sa kiran Allah tare da waninsa, Allah kaɗai suke kira, shi kaɗai suke bautawa subhanahu wa ta'ala. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Ba sa kashe rai da Allah ya haramta a kashe sai in ran ya cancanta a kashe shi. Ran da kam ya cancanta a kashe shi, kamar wa'annan yaran masu kashe mutane, malam, kawai a bazar da su. Wani lokaci nakan yi takaici, na ce ya aka yi ni ba jami'in ɗan sanda ba ne kuma babba, bayan da za a yi yaran nan su zo hannu, na tabbatar bincike ya tabbatar ka kashe ɗaya, ka kashe biyu, ka kashe uku, bayan akwai inda zan shiga na manipulating ɗin doka in tura ka inda ka tura su, kuma ka bar hannuna, wallahi billahi azimu sai na kashe ka. Idan kuma ana musu haka, wallahi da tuni sun daina. Akwai yaron da aka ga jiya jiya nan, aka ce ne ai ɗan ƙwacen waya ne, ba irin kisan kan da ba sa yi wajen ƙwacen waya, tawaga zuga ike ɗiba. Aka kama shi, ya je hannun kwamishinan 'yan sanda. Kwamishinan 'yan sanda ya mar warning tare da rubuta undertaking, kuma yaran ne suna da backup na 'yan siyasa. Aka sake shi. Yaron nan bai daɗe ba sai ya ƙara ci gaba da abin da yake, aka mayar da shi. Da ya je wajen kwamishinan 'yan sandan lokacin, ice mar wallahi in aka ƙara kawo ka sai na kashe ka. Wanda yake ba da labarin ɗan unguwarsu ne, ya ce bai ƙara gani an kama shi ba, bai ƙara yi ba. Ga shi da ana karkashe su ba. Shi ba wannan warning kawai aka yi mar, warning kawai aka yi masa. Amma da ya tabbatar ba ma warning ya gani ba, yaransa aka riƙa kama ya ga ba sa dawowa, me kake tunani? To ƙyale su aka yi. Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. A cikin tsayar da kisasi ne, mutum ya rashin mutunci a auna da irin kwanan da ya auna, to a nan ne rayuwar ku za ta samu tsaro. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wala yaznuna, kuma su bayin Allah na gari ba sa zina. Wanda yake amfani da social media platform a wannan kwanakin ya ga abin da yake yawo na bidiyo na Bafulatana da ɗan uwanta musulmi, musulmi su biyu suka je suna zina, suna wa kansu bidiyo, kuma aka ɗora shi a social media. Aka ɗora shi a social media. Zina, zina fa zina, a yi bidiyo musulmi ya ɗora a social media. Idan na tambaye ka, musulmin da suke rayuwa yau da arnan da suke rayuwa da Yahudu da Nasara, ka bambance mun, wallahi baka isa ka bambanta ba. Bambancin kawai muna zuwa masallaci, su suna zuwa coci, amma babu wani laifi da suke wa Allah da ba ma yi. Idan muna kallon su mushrikai, kaso 90, 80 mushrikai, sun sani ko ba su sani ba. Yanzu ka kalli wannan, irin wannan abin da ya faru, za ga wallahi ko a cikin arna baya faruwa. Me yasa na ce a cikin arna baya faruwa? Idan ka arniya ta yi irin wannan, dama aikin ta ne, sana'ar ta ce.
Amma ba dai arniyar da take rayuwa a gaban iyayenta ba, ba sana'a ta bace wai ta je wai su yi zina da saurayinta, wai su yi bidiyo kuma wai a ɗoro a social media. Kuma saboda tsabar rashin mutunci da feminism da aka cika kwakwalenmu da shi, wai gaba ɗaya social media platform wa'anda ni dai nake gani suna magana, wai shi namijin ake zagi. A'a, wato ita kuna ba ta kwaba saboda ba irinsa ba ne, saboda lokacin Abubakar da Umar suna mulkar irina ne ni Aliyu, mutanen kirki. Ni kuma yanzu ina mulkar mutane ne 'yan iska irinku. Saboda haka dole bayan da zan yi haka, dole in ci ubanku haka. To dole su Tinubu ne za su mulke mu. Na gaya wa wani, ya kamata su Fir'auna za a taso su zo su mulke mu. A da me? Saboda ni na sani Allah ya taimake ni, wallahi na fahimci Allah sosai, na fahimci Allah yanda yake mu'amalantar mutane. Kun yi kaza, to za ku ga kaza. Kun yi kaza, za ku ga kaza. To kuna ta yin abubuwan da Allah baya so, kuma ya muku alƙawarin masifa in kuna aikata wannan aikin. Ƙaro wani ma kuke yi, kuma kuna cewa wai so kuke ku samu sauƙi. Ni na san ƙarya ne, Allah sai dai ƙaro masifa. Wallahi, wallahi, a rayuwar da muke yi yanzu, idan ba mu shiga taitayin mu ba, idan ba mu gyara rayuwarmu ba, in ba mu damun ba Allah ba, in ba mu gyara zamantakewar mu ba, billahi azimu shi ma Tinubun sai mun ce gara shi. Ba fa matsalar fa ba daga shi Tinubun ba ne kan kansa, daga gurinmu ne matsalar. Bari na yi muku wani misali. Ɗaya daga cikin malamai ya rubuta littafi, ya sa masa suna "Kama Takunu Yuwalla Alaikum". Yanda kuke haka Allah yake ɗora muku shugabanninku, haka ɗabi'ar Allah take. Kawai sai ya kawo wani asari na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana annabi yana mutane limanci. Liman ai shugaba ne, liman shugaba ne. In ka zo kana limanci, kamar kana shugabanci ne a sallah. Sai annabi ya ta wasuwasi a sallarsa, ya ta wasuwasi, ya ta wasuwasi. Da ya idar da sallah yana juyowa sai ce, "Amma a cikinku akwai wanda bai kyautata alwalarsa ba, ya bar lam'a a tattare da shi." Ko ba gane ba ne yanda mabiya, kuskuren mabiya yake tasiri akan shugaba ya kasa yin abin da ya kamata a sallah? Lam'ar wani, lam'ar wani ta yi tasiri akan shugaba. Waye shugaban kuma? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ta waswasi a sallah. Kuma wai shugabanninmu su yi daidai. Allah ya shiryar da mu, Allah ya dawo da mu kan abin da yake shine dai yake so ya yarda da shi. Allah ya dawo da mu akan abin da shine daidai. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil